Fiye da mutane 2,000 sun rasa muhalli a Mokwa sakamakon ambaliya a ƙarshen watan Mayun shekarar nan. Rahoton da BBC ya nuna cewa akalla mutane 500 sun ɓata, yayin da wasu da dama suka jikkata, gidaje da gonaki sun nutse, kuma mutane sun rasa 'yan uwansu da dukiyoyinsu. Mai garin Mokwa, Muhammad Aliyu, ya bayyana cewa wasu daga cikin gawarwakin da ruwan ya ɗauka ba za a iya ɗauko su ba saboda sun nutse cikin kogin Neja. Hukumomi da dama sun taya jihar Neja, ciki har da gwamnatin tarayya da ƙungiyoyi masu zaman kansu, jaje. Gwamnan jihar Neja, wato Muhammad Umar Bago, ya kai ziyara wurin waɗanda abin ya shafa, inda ya bayyana cewa gwamnati ta fara aikin tituna da gadoji daga Raba zuwa ƙauyuka a kan kuɗi naira biliyan 7. Haka kuma ya ba da sanarwar tallafin naira biliyan 1 tare da tura tireloli 10 na shinkafa, wake, gero da sauran kayayyakin abinci. Gwamnatin jihar ta ce ba za ta bar waɗanda suka rasa matsugunin su zauna a sansani na dogon lokaci ba. Za a samar musu mafita. Rahoton Daily Trust ya bayyana cewa an daɗe ana gargaɗin wannan ambaliya, tsawon shekaru 6 ana fuskantar barazanar ruwa a wannan yankin. A shekarar ta gabata, NiMet da NIHSA sun fitar da rahoto da ya yi gargaɗin yiwuwar ambaliya a yankunan da ke kusa da koguna, ciki har da Mokwa. Amma duk da wannan gargaɗin, ba ɗauki matakin da ya dace ba, amma gashi yanzu an zo ana kukan abin da za a iya hana faruwan shi tun da daɗewa. Masu iya magana na cewa rigakafi ya fi magani. A ganin ku, me yasa hukumomi a Najeriya ke jan kafa wurin hana afkuwar ambaliya duk da bala'in da yake haifarwa a duk shekara? Ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.